Biye da ni a wannan fili na Mu Lura Mu Gane a bisa Hausar Mu TV, Al'umma TV da Sahara FM. Ba zan koma baya ba saboda mu rage lokaci. Kun ji abin da manajan Hausar Mu TV ya gaya muku bisa kan kanin abin da zan tattauna bisa kansu. Malam Kabiru, Allah saka da alheri. General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban majalisar ceton ƙasa CNSP. Allah Ubangiji ya tsare ka ya kuma tsare gwamnatin da ke mulki a yau a Nijar. Ba zan gaji ba. Da kowane lokaci na fara wannan shirya na Subdu, za ku ce abin ya yi yawa, baya yawa. Saboda gwagwarmaya ce muka fara wadda sai mun gama illa masha Allah sai dai bayan ranmu. Saboda muna yin ta ne ba da mu ba, muna yin ta ne saboda bayan mu. Saboda mun yi rayuwa. Ni da nike muku magana, na rayu a jamhuriyar Nijar. Billahi lazi, na yi aikin gwamnati, ba abin da ban gani ba. Har ya kai a yau da na tsufa, yau da nake cikin ritaya, in shaida muku cewa a nan ma Amurka na ɗauki ritaya ta ta Amurka. Don ku sani ne jama'a, mu lura mu gane, wani labari nake baku watakila da baku da. A yanzu da nake magana ina cikin system na ritaya na Amurka. Wanda kuma ya ritaya kun san me ake nufi, ka tsufa. Amma a nan ba a tsufa Amurka, ba a sa ka cikin gareji. Ba kamar kasashenmu ba ne da kai shekara 60 62 sai a sa ka gareji a ce ka tsufa, baka da aikin komi. Sai shuwa ka tsugunna nan, ka tsugunna nan, ka tsugunna nan, kana neman wani abu. A nan Amurka ba haka ba ne. Idan kana lumfasawa, kana gani, kana ji, kana magana, kana tafiya, kana tuka mota, billahi lazi ka ci gaba da aiki sai ka kai inda baka iya motsawa idan ka iya. Misali zan baku, ku gafarce ni ina cikin shafin Tchiani, wai dan in gaya muku irin abin da ya maida mu baya a Afirka. Shine ake yi a Faransa ita da ta raine mu. Yanzu a ƙasar Faransa da kai shekara 55, ko da ka tafi neman aiki sai a ce ba ka iya aiki, ka tsufa, ba kamfanin da zai ɗaukaka, ba ma'aikatar da za ta ɗaukaka. A nan Amurka ba shekara 55 ba, in shekara 75 gare ka, idan aka ganka kana lumfasa, kana tafiya, kana tuka mota, billahi lazi za a baka aiki. Saboda nan ba rago ba kwana, aiki ake. A Nijar ƙasata shekara 62 ake tura mutane su yi ritaya. To watakila yanayin ne ke sa mutane sun tsufa. A nan Amurka sai ka yi shekara 66, shi ma sai ka ga dama, in baka ga dama ba ba a sakin ka ba, ka ci gaba da aiki. Ku gafarce ni, na shiga wani layi wai na mance, wai dan in gaya muku ne abin da ya sa Muhammad Ataka yake ci gaba da jinjina ma wannan mulkin. Don ku lura ku gane, ba dan ni kaina nike ma ba, ni na tsufa na tahi. Allah dai nike ma fatar min cika mai imani. Allah Ubangiji ka gafarta min duk ababai da nake, abin da nake roƙo a yau, ƙasa ta ta zamana lafiya, ta tashi lafiya. Iyana, jikokina da tamakunne na a jamhuriyar Nijar su samu abin da Abdurrahman Tchiani yake na yana shimfiɗa musu a yau. Il faut que ça soit clair. Wodin dai ne gaba barkul no mama wato kul dai fatta ay ga salan Tchiani bon. Wato kul dai fatta ay ga salan CNSP bon. Manci hay fo no kala day Nigérian kulu ma bay kaŋ iri wo kaŋ go laabu wane iri ga salaŋ, iri wo retraité no. Hay kulu no iri si ba sohõ. Iri ga ceeci no iri laabo wo Niger wo, i ma kay. Iri laabo ma kay fondo henno kaŋ irin iri izo da iri izo kayna i ma du Niger hanno. Manci Niger kaŋ iri wo du wo. Faransa, Niger wo, da ni te jiiri 66, I mean, 62, ay si bay comment je vais traduire ça. I ma ne ni se ni zeenu, ni farga. Alors que Kwaaro kaŋ ay ga salaŋ, ni ga hin ga goy hala ni ma bu da ni ga ba. I ba si da ni zeenu wala ifo. Ni goy no i ga ba i ma di ni ga hin ga goy wala ifo. Mate kaŋ ay di ay gouvernement wo da Abdourahamane Tiani ga te Niger wo, hay fo no kaŋ ga te Niger wo, a ma koy da jine. Ay ga salaŋ no, manci ay boŋ se no. Il faut que ça soit clair. Ba ni magana saboda ni. Ya wurcilla. Fellas aɣwarawa ɣali ka ɣila na sadakat ni nas tuqalat wa shara daga Niger aɣwarawa, u tga retraite wurte. Ile ɣe mi jini na aɣwarawa. Imattarawan gotin han Yamai, han radio, han télévision, eddin alɣallas. Eddin alɣallas, iha télévision. Yimali samuxa madna ka daga retraite, insha Allah, mastumdur daga retraite, retraite maymo. Tessexi ɣer wada tefreg ccɣel. Igis Niger tenna ɣas tgiɣ awat sejjis tmuran dicin, attaga retraite. Filin fa na fara huta hanya saboda ku maido ni hanya. Ku maido ni hanya. Abu ne ya kai inda ya kai. Muna cikin mulkin refondation, wanda yake nan yana ababe da dama, wanda ya cancanta mu ci gaba da jinjina masa. Wannan mulkin yana ba da mamaki. Kana so, ba ka so. Ba abin da ba ni ji. Kowace safiyar Allah ina hawa bisa kan réseaux sociaux, ina jin ababen da ake faɗi bisa kan mulkin Tiani. Saboda kawai a sa mutane su décourager. Ku diba yau, shinkafar da ba a ci a da a Nijar, shinkafar da talaka bai ci, ita ce ake ce ma riz du Niger ko? Ni na zama Nijar, ban taɓa cin riz du Niger ba. Riz du Niger ban taɓa cin ta ba da nike Yamai. Wagga shinkafa ta Pakistan ce nike siyowa saboda ma'aikaci ne ORTN, ban da kuɗi da yawa. Yau gashi an ce mini wai riz du Niger, yau riz du Niger, 'yan Nijar na cin riz du Niger wadda da ministre kaɗai ke cinta. Wane ne ya iya haka in ba Tiani ba? Wane ne ya iya haka in ba wannan mulkin ba mai albarka? Amma ba a faɗi. Ba a faɗi. Komi ya rage a Nijar, ba a faɗi. Sai dai a hoto ana mana makirci, ana mana zance article, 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 article. Ba na son faɗin article kin. A ce mana an yi article ka. C'est quoi cette affaire? Abin da bai kai bai kawo ba. Waɗanda suke mana zancen article kin, kusan su wane ne suka ɗauki article kin? Wanda suka ɗauki article kin sun huto daga cikinku, ku ne. ‘Yan uwanku ne ma suka ce article kin a ɗauke shi. Kuna mana zancen article. Ba ni so ma ina, excusez-moi, ba ni so ina shiga cikin wannan filin na article. Amma wannan bawan Allah abin da yake na yana yi, yau gaya a birnin Yamai. A yanzu da nike muku magana a yau a Niger, sabuwar majalisar ceton ƙasa da sabuwar majalisa da aka yi wadda take kambacin kamar majalisar ƙasa, majalisar dokoki nike so in ce ta ƙasa, sun taru a birnin Yamai. Abin da muke fata mu gani, duk ƙasashe Mali, Burkina, 'yan uwanmu na AES sun yi, mu muka yi saura. Abdurrahman Tiani ya kere su, a yau suna Yamai, an buɗe zaman taron. Zan komo ranar Laraba, saboda a yanzu da nake muku magana, ana nan ana ta magana, ana nan ana ta wata muhawara. Wakilai ne aka zaɓa, wanda manufa ɗaya ce, ba ɗaya wanda ya fito cikin jam'iyyar siyasa. Ce n'est pas des représentants des partis politiques. Abin da muka saba gani in aka ce Assemblée nationale shine wakilai, wato dipitoci wanda jam'iyyun siyasa suka zaɓo. Kai ka huto zaha kaza, kai ne kaza, kai jam'iyyar kaza, ka zo baka tunanin ƙasarka, a'a. Jam'iyyar ka kake tunani kawai, ko kuma wato kabila ka ko wani abu. Refondation, wannan majalisar dokoki ta refondation ta sha bamban. An ɗauko su ne ku yi magana bisa kan tafiyar da muka sa gaba a yau ta refondation, wadda mun rantse cewa ba ma ƙara komawa mulkin mallaka na Turawa, wadda mun rantse cewa arzikin ƙasarmu mu za mu cin shi, mu za mu yi amfani da shi.
Wadda mun rantse cewa za mu haɗa kanmu ta fannin diplomasiya da ƙasashen nan guda uku na AES. Wanda mun rantse cewa duk wanda ke so ya zo ya yi jigila, ya yi al'amarin kasuwanci tare da mu, ya ba mu darajarmu, ka ci ribarka mu ci tamu. Ita ce wannan majalisar dokoki ta ƙasa wadda a yau ana nan ana taro za a girkawa. Za ta fara zaman taronta na farko, ko gafarce ni, a yau. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare CNSP. Allah Ubangiji ka tsare mana wannan mulki. Bisa kan ababen da muke gani a duniya ana yi a yau. Allah Ubangiji ka kumyatar da waɗanda suke nan ba sa da magana, sai su tashi cewa labu sanni ne, labu sanni no, zancen ƙasa ne, alili non betun nakal, amma ta banza. Wannan ƙasar ba ta ƙamnar ku. Ƙasar Nijar tana kamnar mutanen da za su cewa zancen ƙasa sai an ƙasa, maganar ƙasa ce. Ba ƙarya, abin ya fito daga zuciyarka. Abdurrahman Tiani ya taɓa tuna ma mutane irin makirtattu irin waɗannan.
Abin da na gai shine na ce akwai masu cewa zancen ƙasa ne. In an ce zancen ƙasa ne kuma sai a ce sai ɗan ƙasa. To matsalar shine akwai wasu 'yan ƙasa da mun san abin da suke yi, mun san tare da wa suke, mun san nuhinsu na cuta ma ƙasar da ta ba su komi da aka ce ma Nijar wagga da muke bugun gaba da ita. Suna hita lokaci zuwa lokaci suna amsowa ga ƙasashen nan da ke sa su gaba. Mun san da wannan, amma mu abin da a cikin zuciyarmu na haɗin kan 'yan ƙasa ne. In ba da shi ba, mutanen nan in sun yi ta da ba su komowa, tunda mun san matakan da za mu ɗauka musu. Amma matakan da duk za mu ɗauka musu ba bai yi matakan da Allah ya ɗauka musu ba. Mun san Allah ya ɗauka musu matakai, kuma insha Allah za su ba da sakamako rana ba da sakamako. Ƙasarmu Niger ita a saman komi, rayuwarmu ba komi ba ne in dai ƙasanmu ce muke yi ma. Kenan wannan ya kamata ya kama hankalin kowa a san da ba son zuciya ba ne, ba son rai ba ne. Aiki ne ya kamata mu yi da hankalinmu, hankalinmu na 'yan ƙasa, 'yan ƙasanmu Niger. Waɗanda kenan suna dibin suna yi ma Niger zagon ƙasa, kansu sun ka cuta. Allah ya tona musu asiri tun yaushe. Ku ne abba ku sani ba. Su ne kuke gani in mun yi magana sai su juya ta. Ku da kanku ku yi lissahi, duka waɗanda ke juya maganarmu suna cikin wannan jerin da na gai. Mun san mutane da abin da sun kai milkin gada mun ka tunkure, sun amshi kuɗi, sun cuta ma 'yan uwarsu, kurdai na société civile ba su karewa, waɗanda sun ka amshi kuɗi sun ka je sun kai ma abokan gwagwarmayarsu zagon ƙasa. Yau su ne kake gani suna tashi suna ɓaɓatu. Ni na san da su, Allah ya san da su, wannan ya isa.
Masha Allah, Allah tsare ka. Allah Ubangiji ka tsare mu da duk kuɗin da za a ba mu domin mu takura ma ƙasarmu. Wai ba kai ba ne za mu takura ma. Yau wanda ya kama kuɗi ya ce wai Cani ne nake takura ma, ya yi a banza. Cani ne shi kaɗai ne a cikin ƙasa? Cani ba yana cikin palais ba. Cani yana ana gardin shi, sojojin da ke gardin shi, bindigogin da ke gardin shi, kai kana da su. Bindigogin da ke gardin Cani, kai uwayenka, 'yan uwanka, ɗiyanka da waɗanda suke Nijar suna da su a gidajensu. Amma a baka saboda Nijar hankali ya tashi, ba abin da zai samu Cani. 'Yan uwanka ne wanda ka baro Nijar, ka yi gudun hijira, ka gudu. Su ne wannan abin zai samu. Jama'a mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Wani abin in ana yin shi, Ya kamata a yi lissafi a tuna. Idan ka ce kana ƙasar waje, ka ce ka takura ma Cani, Cani kaɗai, ka yi aikin banza. Nan aka binne cibiyarka. A kuma nan kana da 'yan uwa, ba abin da baka da a Nijar, ga suna a shimfiɗe ko ina, kauye da karkara ko ina. In Nijar ta dagargaje, in Nijar ta roshe, ina 'yan uwanka suke? Cani ana gadin shi, ba abin da zai samun shi sai abin da ya fito wurin Rabbani. Waɗanda ke fitowa cikin yaran gizo a ƙasashen waje suna neman tashin hankali a Nijar. Ku sa a kanku ba abin da zai samu ƙasar nan tamu, kuma ku san da cewa kuna da 'yan uwanku a cikin ƙasar nan. Sumaila Amadu a bisa kan wata tasha mai zaman kanta a birnin Yamai. Bismillah.
Cewar wannan ƙasa da suke fa, yana ganin irin abin da suke ma ƙasar nan, in suka yi a wannan ƙasar kore su za a yi. To kenan daga kana cikin wata ƙasa baka mata fatan matsala sai ƙasarka. Kuma da rubuce-rubucen da suke da shi wannan shirin da ake yi na cikin studio din. Ka sani babu yadda za a ce an shekara 2 ana tafiyar da mulkin ƙasa ba a yi wani abu mai kyau ko ɗaya ko kasan ba zai yi ba. To tun da suke wannan abin da su masu rubuce-rubucen da su waɗanda suke wannan bayanan har yanzu ba su taɓa hutawa ba suka faɗi wani abu ɗaya tak da aka yi.
Na alheri.
Eh, na alheri. Misali, ai juyin mulki ne, saboda an yi juyin mulki ne suke wani abu. To ai juyin mulkin na nawa ne wannan? Eh, kaga an yi juyin mulkin da a ƙasan nan sai da aka yi wata 9 ba a biya kowa. Ka gani? To shi kuma wannan juyin mulki da aka yi yau an cika shekara ta 2. Ana albashi kiki kiki haka nan ma wuya daɗi ko? Sannan akwai wurare wanda aka ƙara na ɓangaren abin da ya shafi noman rani tun daga noman shinkafa sun sani ba su taɓa ba nunawa cewar an yi wannan abin kirki. Sannan in ka ɗauki shi wannan shiri da suke na cikin studio, ai kaga da an yi attack akwai masu kama musu daga nan su rika aika musu ma hotuna na ko 'yan ta'adda ko garin da aka yi attack ɗin da sauransu, akwai wanda suke dafa musu daga nan. To kullum attack ɗin suke faɗi, ba inda suka taɓa fitowa suka nuna cewa a sojojin yau sun kashe 'yan ta'adda adadi kaza ko kuma sun kama 'yan ta'adda adadi kaza.
Sai dai a ce an kashe.
Sai dai kullum sai a yi wani ɓadda sau. Sojojinmu FDS masu albarka, ana musu wane ne, ana musu tajiyar sauransu. Wannan yaudara ce, batta yi, batta yi, batta yi, ba lokacin ta bane. Ya kamata yadda kake so ma kanka alheri, to ka so ma wani kama alheri. Kuma yadda kake fatan inda kake a zamana lahiya, to ka nemi a ƙasar kama a zamana lahiya. Wani rubuce-rubuce da suke yi da wani shari da wani suka da wani abubuwa ba shi zai sa ba su samu saukin abin da suke ciki. Haƙon ma da suka yi gudun hijirar suka tafi, suna da garuruwa, suna da 'yan uwa. Sannan a cikin garuruwansu duk mutumin da ka sani a Nijar yana da ƙauye. Da zuwan da suka yi a ce ma suna turowa dan wani abu ana shuka itatuwa a garin su, ya yi musu wannan rubuce-rubuce. Kenan sun bar ƙasa, hankalinsu yana cikin ƙasa, suna iya daga can ma suna iya aikata ma ƙasar su alheri, tun da suka te sun tar da 'yan Nijar da dama a can inda suke din. Wannan 'yan Nijar da lokaci su suke turo kuɗaɗe yankin su, ɓangaren ko kula da rijiyoyin garinsu ko likitan garinsu ko masallacin garinsu, musamman wannan lokacin da ake ciki na damina. In ka bincika akwai mutanenmu da dama wanda suna cikin ƙauye, suna ƙasashen waje, sun aiko yau kuɗaɗe za a yi noma a garuruwansu. To kaga wannan shine abu mai kyau, shine abu mai tasiri. In kuma suna ganin a'a, ko suna da matsala da wannan shugabannin ko kuma suna da matsala da wani ne suke yin haka. To mu da suke fatan suke tallata ƙasar bisa kan abin da bai da kyau, mu da muke cikin ƙasar mu me tsakaninmu da su? Suna nihin a'a, radda ko wannan sojojin bisa nan kawai su dawo da mu da su mu zamna, shikenan mu zamna a matsayin su, su suwa mu suwa.
Allah Ubangiji ya tsare mana mulkin mu. Allah Ubangiji ya tsare mana shugaban ƙasar mu. Allah Ubangiji ka tsare mana tafiyar da muka sa gaba a yau mu ƙasashen nan guda uku na AES. Tafiyar cewa mun rantse mun lashi takobin cewa muna neman 'yancin kanmu wadda Bature ba zai zo ya ce mana komi ba. Allah Ubangiji ka kama mana. Jama'a 'yan uwa ku ce amin. Bisa kan wannan shiri na musamman. Filin Mu Lura Mu Gane. Muhammad Ataka Daga nan Amurka, ku biyo ni sau da ƙafa domin in sauka shiga shafi na biyu.
Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa, al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa, mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar.
Shukuran. Kamar da kuka ji, wato shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya ya fito kwanakin nan a wata tasha a ƙasar Najeriya, inda ya fito kamar yadda ya saba yana babatu. Yanzu, waton amsa ga wata hutarwar da shi shugaban rundunar sojojin Najeriya Christopher Musa, waton kan wata tasha inda ya maganta kan Nijar da kuma ƙasashenmu na AES. Wannan ya abku a ranar 19 ga watan Jun shekara ta 2025. Ga wayanda suka ga firar tasa, wato da jin mu lura mu gane, wato da jin kalamunsa za a lura cewar bai san tarihi ba, bai san gaskiya ba, kuma yana da muguwar manufa, musamman ta shafa kashin kaji ga haɗin gwiwar ƙasashenmu na AES, musamman ma jamhuriyar Nijar. Nijar, wadda sojojinta ne makasudin samun sauƙi a yankin kogin Chadi. Jama'a, mu lura mu gane. Shekaru 10 da suka wuce har zuwa yau, sojojin Nijar ba su ja da baya ba domin tsare ƙasar mu ta Nijar. Bugu da ƙari, har ma ganin Najeriya ita ma ta samu kwanciyar hankali ganin hare-haren da Boko Haram ke kawo mata. Jama'a, mu lura mu gane, ashe ko ba za mu yarda ba duk wannan ƙoƙarin da gudunmawar da sojojinmu suka kawo ma Najeriya ya kasance waɗanda suke cin amfaninta su ne mulkin Tinubu da manyan sojojinsa, waɗanda wai ake amfani da su su shafe gaskiya da ci gaba da shafa kashin kaji ga ƙasarmu maimakon su kula da tsaron ƙasar Najeriya. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. A shekara ta 2015 da shekara ta 2016, sojojin Najeriya sun ja baya, sun tsere kan harin da Boko Haram ke kawo masu. Yanzu, wato sojojin Nijar ne suke kai yaƙi arewa maso gabas, arewa, ina son in ce arewa maso gabascin Najeriya. Wannan ya ba da damar korar 'yan ta'adda a garin Damasak, Malam Fatori da Gashigar da sauransu. Sojojinmu ne suka sai da ransu domin taimaka ma al'umman Najeriya. Mun taimaka wajen ba da labari sirri, mun taimaka wajen motoci da kayan aiki. Labarin da muka ba sojojin Najeriya ya sa aka kama shugabannin Boko Haram da dama. A yanzu haka yankin Malam Fatori, Nijar ce wato ke kawo ma sojojin Najeriya gudunmawa da labari.
Wato tun fara al'amarin Boko Haram, Nijar ta karɓi 'yan gudun hijira daga Najeriya. Suna zuwa ne a garin Difa, inda ake karɓar su, ana musu, ana kulawa da su. Maganar Christopher Musa kan AES, wato ya yi ta ne kawai saboda ya sa mutane su manta da kasawar mulkin Tinubu da sojojinsa. Nijar ba a taba amfani da mu ba domin ba ta zaman Najeriya. Hal abada inna al abadan abadan ba za mu yarda ba wani ya amfani da mu. Idan ka ce za ka zo a nan Nijar ka yi amfani da mu mu tarwatsa Najeriya, billahi lazi ba za mu yarda ba, saboda jininmu ɗaya, addininmu ɗaya, al'adunmu ɗaya, ƙasarmu ce Najeriya. Amma akan yi amfani da Najeriya a yau domin a tarwatsa mu. Amma Allah ɗaya ne, ba abin da za a yi. A cikin firar da ya yi, wannan shugaban rundunar sojojin ƙasar Najeriya, billahi lazi mu yi hankali da shi. Abin da Donald Trump ya yi ma ƙasar Mexico a nan, wai shi ma Christopher Musa yana so a Najeriya a yau a yi bango, a yi katanga. Duk ƙasashen da ke iyakar Najeriya a yi katanga iyakar Najeriya. A raba 'yan uwa, manuwar shi a raba 'yan uwa. Maimakon mu yi abin da ake ce ma pont, shi ne muke ce ma bridge. A'a, shi ma yana so a yi katanga a raba al'umma Afirka, a raba al'umman Nijar da Najeriya. Katanga yake so a yi. Christopher Musa ya faɗi haka. Yanzu jama'a, a cikin tarihin duniya kun yi tsammani baki baki kirin ɗan uwanmu baki za ka ce a yi katanga tsakanin wannan ƙasa da wata ƙasa? Yanzu ma da muke ɓabato mu muna cewa a yi, ana nan sojoji na frontier suna iyaka ƙasa da ƙasa, muna so mu roshe iyakoki da ƙasashenmu, wai kai ka tashi kai ɗan baƙin fata ba ka tsoron Allah ka ce a tashi a yi katanga tsakaninmu da Najeriya. Jama'a, mu lura mu gane wani abin ana manta da shi wa, saboda na lura na gani a cikin réseaux sociaux, a cikin wato 'yan gwagwarmaya, ba wanda ya ɗauko wannan magana da Christopher Musa yi ta cewar wai katanga ya kamata a yi saboda a samu kwanciyar hankali a Najeriya. Non, c'est de la foutaise. Na muku Faransanci. C'est de la foutaise. Wannan rainin wayo ne. Ina kuke sojojin Najeriya? Ina kuke 'yan Najeriya? Shugaban rundunar sojojin ƙasar ku ya fito ce katanga ya kamata a yi a raba Najeriya da tashin hankali. A lokacin da ba ma son katanga, ba mu son zancen katanga, mu muna nan mun haɗa gwiwa mu ƙasashe uku, muna so kaɗan kaɗan mu haɗa gwiwa da ƙasashe Afirka duka gaba ɗaya, mu hudda iyakoki ya kasance babu iyaka tsakaninmu. Kai ka tashi a yau kamar dai kai bature ne ka ce wai katanga za a yi. Jama'a, mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana. Wani abin in ka ji shi sai ka yi mamaki. Ina ya je yi karatu? Dan Allah dan Annabi, wani ina je yi karatu? Najeriya ba ta taba samun shugaban rundunar sojoji kamar irin wannan ba tun da Allah ya mu. Najeriya ta samu shugabannin rundunar sojoji masu ilimi, masu tsinkaye, amma wannan ya sha yayi karatu, kafirai sun sa wasu ababe da dama a cikin kwalluwarsa. Ni na faɗi haka, ba na tsoron haka. Malam Kabiru, shugaban waton Hausar Mutifi, ka gafarce ni. Wannan Christopher Musa kin, billahi lazi la ilaha illa huwa, ba alheri ba ne ga Najeriya. Na faɗi, na ƙara, na faɗi, zan ƙare, zan sabka daga nan. Lokacin abu in ya zo a faɗe shi, in aka yi abin laifi a faɗe shi, abin da ba gaskiya ba ne a faɗe shi. Shine muhimmancin wannan shirin nawa na Mu Lura Mu Gane. Ba na tsoron faɗi. Gwamnatin Amurka ma nan ta yi, ina faɗi nan Amurka da nake, ballantana 'yan uwa na Afirka. Bayan na yi wannan zan faɗa a gida Nijar, su ma suna nan suna wasu ababe da bai kamata ba. Ba dan kun ji ni ba na fara shirin nawa ina jinjina ma Abdurrahman Tchiani, gaskiya ne. Amma wasu ababe in an yi su a gidana ma Nijar, ya kamata in yi mai da murtali ko kuma in yi fashin baki bisa haka. Na shi 'yan uwana da dama 'yan gwagwarmaya bisa kan yaran gizo sun mai da sun yi magana, sun yi fashin baki bisa wani abu da aka yi a kwanan nan. Rabona da a lokacin da muke tunani ƙasar Japan ta zo ta ba mu shinkafa lokacin da muke cikin matsala. Nijar an yi rashin ruwa, Ba a yi noma ba, Japon ta zo ta ba mu taimako. Wannan lokacin ina tuni da shi tun ina gida, ba na ƙamnar ganin shi a mulkin Tchiani. Il faut que je le dise. Wannan lokacin da ƙasar Japon take kawo mana taimakon shinkafa ina tune da shi, ba ni so kuma a yau ina cikin mulkin da a yau shi yasa nike magana. Billahi lazi Tchiani, in ba dan mulkin ka ba, ni Muhammad Ataka ba na magana. Allah, billahi lazi ban hutowa a yau ina magana bisa réseaux sociaux. Na faɗi na ƙara. Amma ba na son ina ganin ababen da aka yi ta yi a da su komo a Niger. A ce mini a yau République ta Japon ta zo ta ba da taimakon shinkafa OPVN, ana murna an zo an samu taimako. Ministar mu na kasuwanci wanda muke wato amfani, wanda muke jinjina ma, shine shugaban M62 a da. Aka naɗa ministre de commerce, yana murna an kawo shinkafa. Ba ma ƙamnar shinkafa wata ƙasa a yau. Da na fara shirin da na gaya muku, na ce a yau ya kai inda mu a Niger mutane suna cin riz du Niger. Na ce muku riz du Niger, ni kaina Muhammad Ataka ban taba cin riz du Niger ba. Yau Abdurrahman Tchiani ya sa riz du Niger, Nigerian suna cin riz du Niger saboda ya yi arha. Allah mangi, dan mi za mu dinga karbar shinkafa Japonais? Abin da ya kamata mu ce ma Japon, ba ma ƙamnar shinkafa yanzu. Ki ka mana mashin, na'urori da mashin wanda za ta sa mu gara shinkafar da muke nan ana irrigation wadda Abdurrahman Tchiani ya sa ana yi a yau, ana noman shinkafa ko ina a Niger. Ku kama mana, ku kama mana mashin wanda za mu gyara shinkafar mu ta tatse shinkafa. Shi ne muke so Japon su mana. Amma ba ku kama mana shinkafa kuna sa mana OPV, kuna nuna mana OPV kamar muna cikin yunwa. Ba ma cikin yunwa. Shekara 2 ba ma cikin yunwa. Abdurrahman Tchiani bai kama mana yunwa a Niger ba. Ba na son ina gani ana réception a OPVN, ana gwada mana buhuhuwa an kawo mana taimakon cimaka. Ni dai ba na son haka. Ba na son haka. Ku gafarce ni, a ce shinkafa nan saida ta za a yi a yi wani abu. Dan mene ne? Muna respectan Japon. Shinkafa kun ba mu, amma ba ma so ku dinga ba mu shinkafa. Ku ba mu abin da za mu gyara shinkafar da muke nomawa a Diffa, wadda muke nomawa a Gaya, wadda muke noma a Tillabéri, wadda muke noma a ko'ina. Ku ba mu mashin, mashin, mashin masu sa, ku ba mu motar, ku ba mu tracteur wanda za mu yi noman abin ga shinkafa tamu. Shi ne muke so, ku bar kawo mana buhuhuwa. Ba ma son ganin buhu, ni ba na son ganin buhu. In na ga an kawo mana buhuhuwa taimako, wallahi yana tuna mini lokacin yunwa. Lokacin da ba ma aikin komi sai dai an kawo mana. A yau, alhamdulillah, 'yan Nijar sun tashi, suke noma cimaka su, suke nema abincinsu. Jama'a, ku gafarce ni. Abin nan in ya kai inda ya kai, sai ka yi magana. Sai ka yi magana. Ministre du Commerce, merci. Kana ƙoƙarinka, amma il faut arrêter. Ba ma son taimakon buhu ko guda. Abin da muke so a yau ku sa, en tant que ministre du Commerce, ka mana ƙoƙari, duk baturen da ya zo Nijar ka ce mishi ba ma son komi. Abin da muke so gare ka, ka kawo mana masu hannu da shuni in suna iya azama a sana'anta. Masana'anta wadda za ta taimaka ma manomanmu, abin da suka noma a sarrafa shi, a sa shi cikin kwankuna ko cikin mashin, a gyara, mu dinga cin abin da muke noma a gida. Idan ka shiga kasuwa, ka shiga kanti a yau, duk yawancin abin da muke ci daga ƙasar waje yake fitowa cikin kwankuna, cikin paquet, macaroni cikin paquet, tumatir cikin kwanko daga ƙasar waje. Ababe da dama. Shi ne muke so a mana, amma ba a kawo mana buhuhuwa a je OPVN ana cérémonie, OPVN an yi kaza, an yi kaza, ba ma son haka. Ni da na faɗi haka saboda na gani ne, 'yan gwagwarmaya da yawa sun yi magana bisa haka, ni ma zan koma bayansu. Mon général, ka gafarce ni, saboda wani abin in mun gan shi ya kamata mu gaya maka, kuma kana sauraren mu. Na zo ƙarshen shirin. Shirin baya da tsawo, ya tsawo da ya tsawo saboda ina fatar zaman taron da aka fara a yau za a kare shi lami lafiya. Zan rufe da wani shafi ɗaya. Mon général Abdurrahman Tchiani, kira gare ka, ana nan, wato akwai 'yan jarida da aka kama suna gidan kaso.
Wasu an kama su daga Agadas, daga wurare da dama, an kawo su, an kai su har Kolo, mun ji labari. Ba laifi ba ne. Billahi allazi la ilaha illa, mon général, ba laifi. Duk ɗan jarida ya huta hanya a yau ya kawo labari ko kuma ya kawo wani abu na kawo tashin hankali a ƙasar nan tamu, ko kuma ya goyi bayan Turawa, ya kamata ɗan jaridan nan a ja kunnen shi kuma a kai shi a mashi hukuncin da ya kamata. Amma kiran da nake, idan aka kama ɗan jarida aka kai shi gidan kaso a yau, ba shi kenan ba. 'Yan jarida ba su kaɗai ba ne, akwai mutanen da ke magana bisa kan yanar gizo, akwai mutanen da ke magana bisa WhatsApp, akwai mutanen da ke magana bisa Facebook, akwai mutanen da ke magana bisa TikTok, suna nan Yamai, suna nan Niger, suna Agadas, Yamai, Maradi, Tawa, Doso, Difa, suna nan ana jin su, a ƙyale su. Su ma sandar da ta bugi journaliste ya kamata su ma ta buge su. Wannan shi ne nake so rufe da shi. Allah Ubangiji ya sa an gane. Muhammad Ataka daga nan Amurka a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Laraba a cikin filin Tokaji. Salamu alaikum.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tiani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tiani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tiani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tiani.